Your belongings and leave my house.
Waya mami na shiga uku.
What?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gaji da masifan nan da yaron nan yake jamu.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Yaron kaɗan baba ya jawo tawagar yara abokansa masu tarbiyya irin tasa sun satar mun awaki guda biyu.
Ni wallahi gare ake
Garin ka kayi nasara akan mutum, sai kaga kai an tafka nasara akan ka.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Father, help me. Na shiga uku. Ka taimake ni. Ka taimake ni ka fito daga cikin wahalar da na shiga. Oh God, help me. Help me bring my family back. Father, your word said we should ask, and when we ask, we shall receive. When we seek, Father, we will find. Father, I am seeking for my family. I am looking for them. Help me, Lord, to find. Oh my God, ya zan yi da raina. Ya zan yi da raina. Father, help me, help me, help me.
Kuna ji dai na gaya muku ko banda tsayawa a yi wasa a hanya. Sadiq, kun ga kuɗin break ɗinku. Ku yi sauri maza, kada ku yi latti.
Zo mu sauri Husna, kan Malam Dogo ya fara tara 'yan latti.
Mama, aini fensiri na ya faɗi.
Haba Husna. Sai yanzu ne kuma kike gaya min cewa fensir ɗinki ya faɗi? In ka ga Sadiq, ba ta aron fensir guda ɗaya kaji?
Ni ma biro na ya faɗi.
Ya sala. Ni yanzu yaya zan yi? Gashi ba ni da ragowar canji a gidan nan.
Salamu alaikum masu gida.
Wa alaikum assalam. Ai gara da Allah ya kawo ka, baban Badaru.
Me ya faru har ba su makaranta ba?
To in ban da shiriri ta irin ta Husna da Sadiq, wai biransa ya faɗi, ita fensir ɗinta ya faɗi, babu wanda ya sai da suka yi shirin tafiya makaranta. Kuma ban da ragowar canji a hannuna.
A'a, wannan ai ba matsala ba ce. Sadiq, gashi ka siya biro na 30.
Yawwa.
Ka siya wa Husna fensir na 10. Ka siya mata kilina na 10. Maza maza ku kama hanya fita. Ku je sai kun dawo.
Maza Allah ya kiyaye. Ban da wasa. Ah.
Ah, Baraka.
A'a. Baban Badar, na ganka cikin nishaɗi, ko dai an ɗan ji ɗirin ɗirin ne an ji alert.
Baraka.
Na'am.
Rufe idonki.
Lafiya?
Ke da ki rufe idonki na ce.
To.
Buɗe idonki. Ga tsarabarki.
Sabuwar waya? Na gode sweet baban Badaru.
To ga ledas.
Kai, na gode fa.
Sabuwa, wannan wani irin lalaci ne? Har yanzu baki tashi ba. Ina yaran suke?
Sun tafi makaranta. Ni kuma cikina ne yake ciwo.
Ciwo? Tun yaushe kike fama da ciwon?
Tun jiya nake fama. Ko bacci ban yi ba.
To da wannan yauƙin naki kuwa zan samu abin da zan samu abin kari. Yunwa nake ji. Rabona da abinci tun jiya da yamma. Kai. Ni da yadda zan yi ma gadin nan sai rabu da shi kawai in koma kasuwanci.
Wash cikina.
A'a. Ciwon yayi tsanani haka?
Eh mana. Yadda na ga rana haka na ga dare, ko rintsawa ban yi ba.
To da wannan kwanciyar taki ba gara ki tayi ki jiƙa magani ki sha ba?
Na jiƙa a rarraɓi na sha.
Abin yayi tsanani kenan. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe.
Ina zuwa?
Ai zama bai same ni ba. Gara in fita in nemi abin da zan sa a cikina. Allah ya sauwaƙe.
Don Allah mai gida, in za ka dawo ka taho da maganin ciwon ciki.
To idan ina da kuɗin ko? Haba. Kawai mace sai laulayi sai ka ce wani mai yaron ciki.
Hansatu, idan ban da rigima irin taki, me zaki da wata wayar? Bayan kina da wayar nan, ita ma Barakar da ke ga na siya waya, sace mata tata ake.
Ni ba na son dogon bayani, ni ba dogon surutu na ce kai mun ba.
To me kike so a yi?
Yauwa, idan da adalci, wayoyi biyu ya kamata ka so, ka bata ɗaya ka bani ɗaya.
Wayoyi biyu kika ce fa?
Ƙwarai kuwa, haka na ce.
Lalle Hansatu baki da kunya. Bayan wayar Barakar da kika sace, na ƙyale ki ban ɗauki mataki ba. Yanzu har kina da ƙarfin gwiwa da zaki tsaya a gabana, ki kalli tsaba ido na ki ce in siya miki waya.
Malam Musa, Malam Musa.
Aye lajiga lajiga lajiga, aye lajiga he he. Aye Baraka matar Malam Musa he he.
Haba Kyauta, me yasa kike buga mun ƙofa sai ka ce na yi sata? Eh?
Bango kika kai ni, shi yasa na yi miki sammakon da ya fi na kullum.
Wai da wani yare zan yi miki explanation halin da na shiga ciki ne? Eh? Na riga na giya miki, na faɗa miki ban da kuɗi. Ba ni da kuɗi Kyauta, ba ni da kuɗi. Ha!
Ka ji mu da mata, ke fa da bakinki kika ce duk wata in dinga zuwa ina karɓan kuɗin ciyar da yaron nan. Amma ba a je ko ina ba kika janye. Daga na zo sai ki bani haƙuri, sai kuma ki min daɗin baki. Ina dalili? Ke kika tura iyayensu can.
Kyauta, get out of my house.
An ki out ɗin. Ba inda zan je, na rantse da Allah ina nan sai kin bani kuɗin ciyar da Madu, ehe.
Kyauta, ki fice mun daga gida.
Sai ki kuma kanki ake ji da mahaukaci ya faɗa da wata mai wanka na nake yi.
Kyauta dillaliya, get out of my house. Ki bar mun gida.
Na rantse da Allah ba inda zani sai kin bani kuɗin ciyar da Madu. In ko ba haka ba wallahi sai na tona miki asiri a garin Daɗin Kowa. Sai na kai ki gurin hukuma ta baje kowa ma ya ji. Ehe.
No, haba, haba, no, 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 Kyauta, ki haƙuri. Zan kawo miki kuɗin ki, kin ji? Wait for me.
Ka ji da iskanci. Haka kawai ki raina min hankali in na zo ki ce ba kuɗi, ke can tasha ba ni kawai ni ki bani kuɗi in ji ni bas in ƙara gaba. In banda ne mata zarra na zare mata ido, billahi lazi da ba za ta ba da ba, dabar nan kowa ma ya iya ta, ehe. In rainin hankali. Ah, madam, kin haukace ne?
Wait and collect your money.
Nace kin haukace ne?
Mamanki ce mahaukaciya.
Ah, wallahi ba dai mamata ba.
Okay, wait and collect your money.
Wait and collect your money. Ba dai mamata ba.
Idiot. Nonsense. Kankusu.
Haba Hajiya Bilki. Ki zauna ki ta shishsheka kuka haika ce karamar yarinya? Eh? Duk kukan da zaki dai ba shi zai sa in dawo da ɗan baba gidan nan ba. Tunda tun lokacin da ɗan baba ya bar gidan nan, ‘yan kwanakin nan gaba ɗaya kin daina walwala. Kullum sai dai ki zauna ki ta kuka. Haba.
Ta ya za in saki jikina? Ɗan yaron ƙwaya ɗaya ka ɗauke shi ka kai shi gidan mai mari. Ya za in saki jikina?
Na faɗa miki, na ƙara faɗa miki. Ɗan baba ba gidan mari na kai shi ba. Makarantar malam na ta'ala na kai shi mai 69. Dan zama hafizin Alƙur'ani.
Tun muna yara na san gidan malam na ta'ala ɗaura yara yake yi. Waye bai san gidan malam na ta'ala ba? Dan Allah ni dai ka taimaka ka karɓo min yaro na. Mu 'yan garin nan ne. Ni na maka alƙawari ba zai sake jawo maka magana ba.
Ina, ɗan baba ba zai da gidan nan ba. Har sai ya amsa sunan gwani.
Wani irin gwani?
Wani irin gwani? Gwanin Alƙur'ani mana. Ya rubuta, bayan ya rubuta izu 60, ya haddace Alƙur'ani a kansa kuma ya rubuta yadda ba za a same shi da kuskure ba. Saboda haka in ya zama hafizi sai i dawo.
Ba wani nan, ni dai kawai ka karɓo min yaro na.
Ke dai abin da nake so da ke, ki ci gaba da masa addu'a a matsayinki na uwa. Wannan shine magana.
Ni dai.
Kai. Wai baban Badaru, bacci daga an fara minti 2 bacci ya nisa sai mun shari kake ta saki. Allah ya kyauta. Baban Badaru. Baban Badaru. Baban Badaru.
Ina babu yake?
Wani irin bom kuma baban Badaru, dan Allah ana zaune lafiya.
Ke dai bari kawai. Wani mugun mafarki na yi.
To.
Kin san mu sojoji kullum zuciyarmu a zabure take.
Haka ne kam.
Kullum tunaninmu a fagen daga muke.
Kai, wallahi baban Badaru baka rabuwa da abin dariya.
Ina za ki je ne haka?
Ban gane ina za ni ba. Ka manta yawan kai da kai zan je gidan Anta Amina?
Na sha'awa wallahi, na ma manta.
To yanzu na tuna ma.
In kin je ki ce ina gaishe ta.
Za ta ji. Dan Allah baban Badar, idan Badar ya shigo, ka ce ya ɗauki abincinsa a cikin kicin, na zuba masa a cikin flask ɗin su Husna.
Welcome, Daddy.
Yeah, thank you, my daughter. Sannu fa.
Sannu, Daddy.
Since morning, kina aiki. Ba ki huta ba.
Daddy kenan.
Have you finished the tea?
Eh, na gama, Daddy.
Ki yi mun serving kafin na yi wanka.
Okay.
Sunday ya ce wai zai biya ni kuɗi da nike bin shi long ago. Da ya biya ni, zan mu samu capital da za mu dinga managing life kafin ki samu aiki.
Yeah, it's true. Daddy. Mommy tun ɗazu tana ta kira na a waya.
Don't pick her call. Kar ki daga wayanta.
Zan je wajen mai unguwa. Idan su Sadiq sun dawo daga makaranta, abincinsu yana kicin.
To, Malam Musa, idan babu damuwa da Allah ina so zan yi magana da kai.
Kin ga, ba ni da lokacin Cece ku ce a halin yanzu.
Malam Musa, dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka saurare ni mana. Bismillah, zauna. Zauna mana.
Yaya aka yi?
Malam Musa, dan Allah ina so ka fahimce ni ne. Na rantse da Allah ba ni na ɗauki wayar Baraka ba.
Kinga, Hansatu, babu yadda za a yi in yadda da ki. Waya dai ke kika ɗauka. Fakat.
Haba Malam Musa, ka duba tsawon zamana da kai a gidan nan, irin daɗewar da na yi da kai, ba ka taɓa neman allura ka karasa ba. Ban taɓa laɓe maka aljihu ba, ban taɓa ƙuruciyar ɓera ba. Sai wannan lokacin?
Dakata, malama. Waya dai ke kika sace. Kika siyarwa da aminiyarki kyauta dillaliya. Kyauta dillaliya ta siyarwa da Sabo tela. A nan ne asirin ke tonu.
Kyauta dillaliya kuma?
Stephanie, I'm okay. Hmm?
Ya ishe ka?
Yeah.
Okay.
Stephanie.
Yes, Daddy.
Take this 500. Hmm?
Okay.
Tunda muna da doya da wake. Just buy ko vegetable da mai da komi da komi. Hmm? Ka yi preparing sosai.
Okay, to Daddy, amma 500 naira ba zai isa ba. Daddy, ko ka manta na ce maka ina da special guest.
Stephanie kenan. Biko, Manage it. Kafin samu kuɗi. Kasi na kashe kuɗi wajen kama gidan nan. Hmm? Manage it.
Okay.
God bless you.
Bless you too, Daddy.
Hey. I'm going out, huh?
Okay, Daddy, I'll miss you.
I miss you too.
Hello, dear.
Ah, Stephanie ta Nasiru.
Ba na son daɗin baki. Babu yanda ban yi da kai ba ka zo ka ga sabon gidan mama ka ki zuwa.
Daɗin baki kuma? A kin san ban iya daɗin baki ba. Kamar yadda na faɗa miki, kin san na yi miki bayani cewa malam baya nan, baya gari, ya yi tafiya. Kuma kin ga har yanzu bai dawo ba. Yanzu haka ne nake kula da makarantar mu gaba ɗaya. Yanzu kin ga in tashi in bar ɗaliban nan ba kowa, kin ga ai da matsala ko? Shi yasa ban zo ba.
To yanzu yaushe za ka zo? Ka san na yi missing ɗinka sosai fa.
Wala ni ma na yi missing ɗinki. I miss you too.
Amma me? A'a, ba abin da za ka faɗa min. Yanzu yaushe za ka zo don ka san na yi missing ɗinka sosai.
A'a Stephanie, ni fa kin san bana son miki alƙawari kuma ban cika ba gaskiya. Ki bari kawai zuwa anjima zan kira ki. Zan yi in na yi deciding zuwa anjima. Komai ya faru I will let you know. Insha Allah zan faɗa miki zuwa anjima.
To shikenan. Sai ka kira. I love you, baby darling.
Baby, I love you too.
Azumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azumi, ina buta take ne?
Dan manzon Allah ki fito. Ciki na ne. Ki wuce mana. Ai kin yi sa'a. Da kin yi fama da ɗibar kashi a tsakar gida wallahi.
Na hana ka zambaɗa yaji a cikin abincin nan, kai da ka san kana da basir. Ai ka ga abin da ka jawo wa kanka.
Salamu alaikum, Malam Ayuba.
Malam, barka.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya lamura?
Alhamdulillah, ya aka ji da ɗalibai?
To alhamdulillah. Ya ta ku zuba ku zuba.
Alhamdulillah. mun gode
To masha Allah. To Malam Ayuba, lafiya ne, me ke tafi da kai?
Wato Malam Habu, wata matsala ce babba. Shi ne nake na zo neman taimakon ka cikin gaggawa, Malam Habu.
To taimako na? To Allah ka bani ikon taimakawa.
Amin. Amin.
To wace irin matsala ce kuma?
Wato mai ɗaki na ce take ta faman amai da gudawa. Shi ne na zo neman taimako gurinka ko zan samu rancen kuɗi. Malam Habu.
To kamar nawa kake buƙata?
Eh to, ko da 5,000 ne.
To gaskiya Malam Ayuba, ka sani ba a samu albashi ba. Gashi yanzu wannan wata ya zo ya raba. Samun 5,000 zai yi wahala a wannan lokaci.
Malam Habu, ka ceci rai. Ni ko kai ko nawa ne ma na samu a gurinka shikenan.
To gaskiya abin da zaka iya samu ne, zaka iya samun 2,000.
Ya za a yi?
Amma dan Allah Malam Ayuba, ana biyan albashi ka kawo min kuɗi na.
A'a, ai ba matsala Malam Habu. Ba ma in Allah ya yarda Malam Habu ba zan baka kunya ba. Haba. Godiya nake Malam Habu.
To ni zan koma gida.
Malam Habu, baka ji ba. Don Allah Malam Habu, wani taimako nake so ka kare mu. Don Allah. Rashin lafiyar nan tata ko daga kafa ba ta iya tafiya, nake so ka ara min babur ɗinka na yi amfani da shi in kai ta asibiti.
Babur ɗina. To shikenan, makullin sa na cikin gida, bari shiga in ɗauko ma.
To na gode. Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Gaskiya Hajiya Balki, magana da ke larura ce. Sakamakon mijinki bai barki ba kika taho nan.
Dan Allah malam, ka taimaka ka saki yaron nan. Na maka alƙawari ba zai sake aikata abin da ya aikata ba.
A matsayina na malam na ta'ala, wallahi ba zan iya sakin ɗan baba ba sai ya samu 60 cicif a kansa aihe.
Ko ya zama alaramma ba.
Yawwa Azumi, ga ya mata gaskiya tunda ta kasa fahimta ta ko ta fahimce ki.
Dan Allah Azumi, ki taimaka ki sa baki. Ko wani abun yake buƙata zan iya bashi.
Hajiya Bilki, me kike nufi da malam ɗin? Malam, kana ji wai kai za ta ba toshiyar baki. Lalle Hajiya Bilki baki da ta ido.
Ke Azumi, ki san irin kalamar da ke fita daga bakin ki, kar ki kuskura ki ce za ki zage ni.
A'a, a'a, Hajiya Balki, kada ki kuskura ki zo har cikin gidana muhallina ki ce za ki ciwo azumin mutunci, karanki bai kai sille ba. Billahi lazi huwa rahmanu, kin ci darajar aure kuma kin ci darajar mijinki. Ke din me? Ke din me akan azumi? Babu, ba a yi ki ba wallahi.
Dama na riga na ji a gari, an riga an ce ta gama da kai. Ke kuma ke dama ke kike goya mai baya yake cutar ƴaƴan mutane, yake zaluntar sa saboda baki san darajar ƴaƴa ba, juya kawai.
Ni ce juyar? Amma gaskiya wannan matar ta cuce ni. Malam.
Eh, ashe baki da kunya?
A kirawo Shamsu da Jalo su fita da matan nan daga cikin gidan nan. Ni ce juyar?
Eh, haƙuri azumi matar arziki. Ke ce kike kiran mata ta juya? To billahi lazi ki fita ki bar min gida. In kin ki ina da gardawan da za su yi ƙasa ƙasa da ke su fidda ke. Yanzu zan kira su, ki fita.
Zan tafi, zan je in sake shiri. Zan dawo domin ba zai taɓa yiwuwa ɗana ya ci gaba da rayuwa a wannan gidan ba.
Ki je ki kira Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta zo.
Akwai wanda bai san ni ba ne, ni da nake da maganin kowa gashi nan. Ina matar arziki?
Gani.
I haƙuri. I haƙuri.
To shi kenan malam.
I haƙuri din mai taba ki sai carbin nan ya ga bayansa.
To malam.
Tashi ki shiga ciki ki
To malam.
Tish! Ka yajin nan da zafi. Kaga shegen kaya ɗan yunwa. An samu biredi sai kasuma ake ta ko numfasa ba a yi. Shegen kunnen na sai ka ce malafa. Ko an tafi an bar man wahala ɗan kwalko ba.
Haba malama, ni kar ki patient da didis.
Di me?
Didis.
Dalla mala kire na ma wani disease nake da shi barkono ne fa faɗa min cikin hanci.
Wajen ki na zo kyauta.
Amarya ta Malam Musa ba da kanki a sare me faru?
Wallahi kyauta kin bani kunya. Ashe ke zulwaje haini ce ban sani ba? Me za a yi da mai fuska biyu? Eh? Ke ina zaune da ke zuciya ɗaya, ashe ke kina cin dunduniya ta ban sani ba.
Wai me ya faru ne? Ta inda kike shiga ba ta da kike fita ba Hansatu.
Tsabar munafurci kyauta. Tsabar kar kuma mutum ya ci gaba. Kin san dai irin wahalar da na sha kan na koma gidan Malam Musa, amma sai da kika san yadda kika yi kika je kika raba tsakanina da mijina, kika shiga tsakaninmu.
In za ki fito fili ki faɗi magana ki fito ki faɗa. Me zan yi da Malam Musa? Me aka yi aka yi aka yi Malam Musa? Ni ke da lala ina da ra'ayi akan namiji, me zan yi da wani harkar jawal ɗin? Wallahi Malam Musa ko shi kare dan autan maza na rantse da Allah ba da can ga su gada.
Wallahi ƙarya kike yi, ƙarya ki ta sha ƙarya. Wani irin shige da fice ne baki yi ba a garin daɗin kowa? Wani irin sirrin ki ne da ba mu sani ba? Kina neman mashinshini kin rasa. Babu inda baki je a garin daɗin kowa kina neman mijin aure kin rasa. Sai namu?
A'a, to dan na mijin aure haramun ne? Ai sunna ce zan raya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mu kuma shine ake mana bakin cikin namu ko?
To wai Hansatu daman da ke ake haɗa kai ake zargi na garin daɗin kuwa kina aminiya ta.
Babu wani zancen zargi kyauta, sirrin ki ne babu abin da ban sani ba, kina nan tafin hannuna na san sirrin ki kyauta. Dan tsabar ki kashe mun aure shine kike je ka saci wayar Baraka kika sayarwa Sabo tela. Wallahi na rantse da Allah idan baki gaya mun ya aka yi kika samu wayar kika sayarwa Sabo tela ba, hukuma ce za ta raba mu, sai da mu haɗu mu raba ofishin 'yan sanda. Ehe.
Kin ga ke ƙasa ƙasa da muryarki saboda angon nan a cikin makiya nake, musamman ma sahura mai dashin ta ji wannan wallahi shigowa za ta je ta barbaɗa ni.
An ƙi rage muryar, na ɗaga muryar tawa, na ɗaga muryar tawa. Me yasa kika da ka saci wayar Barka kika sayo Sabo tela? An ƙi a daina. Na ɗaga muryar.
Ki kwantar da hankalinki, wallahi ni ban saci waya ba. Gaye ne ya kawo min waya ne, kuma ni gaye bai cin wayar sata ba ce ba wallahi tallahi.
Gaye? To ina gaye ya samu wayar?
Wallahi ban sani ba, sai dai a kira shi a waya a ji ta bakinsa.
Ke, ni fa babu ruwana da wani gaye. Ni da ke kawai mu haɗa ofishin 'yan sanda hukuma ta raba mu da ke.
Haba ƙawata, haba ƙawata, ke fa aminiya ta ce a garin daɗin kowa kaf sun shaida. Inda wata ƙawarta ko ta narke na rantse da Allah bayan ke. Haba ki za ki saurare ni mana.
Ɗauki hannunki.
Haba a.
Ɗauki hannunki, babu wani abu da zaki gaya mun, ni da ke mu haɗa ofishin 'yan sanda kawai. Nan ne za a bi mun Ya rufe.
Idan ki kar ya rufe fa ki manta da ni. Kar ki manta ni fa idan ki ya rufe. Kyautar dillaliya ce kawai ki.
An ki ɗin. Kyauta, ni fa na gaji da zama tunda an nemi wayar yaron nan ba a samu ba. Eh, an nemi wayarsa ba a samu ba. Ni kawai zan tafi ofishin 'yan sanda, yawwa, 'yan sanda su nemo min shi tunda su ba zai musu alaye ba. Haka kawai ya ɗora min ƙuruce ɓera ba aiki na ba, bala'i da masifa ce aiki na kawai.
Masu dan Allah ki ƙara haƙuri. Yaran tunda zaki lafka mishi wani ki kina sa ba network haba.
Ni dai da masifa da bala'i aka sani amma ba san da ƙuruce ɓera da sata ba.
Yo kare ma da ya masifa da bala'i dai akan bola ya kwana.
Eh, da ya je kan bola amma dai da masifa ya je bola ba da sata ba, kuma gwanda masifa wallahi da ƙuruce ɓera da sata.
Ta shiga tana ringin.
Oho.
Gaye na lamma. Haba gaye ina ka shiga kwana biyu. Ina ta neman wayar ka a kashe ba network. Imana ta samu. To wallahi kai maza maza ka taho yanzu yanzun nan. Dan a bar ta wuce ke kara ban wani. Maza maza da abin da kake ka bar shi ka zo yanzu yanzun nan.
Kin san Allah duk da ki kira shi idan ya ɓata lokaci babu abin da zai hana ni na kai ƙara.
Haba
Da ni ban da ta ido. A ni ban da ta ido a wannan wajen fa. A to.
Ki dinga yin haƙuri dan Allah dan Annabi, ya ce gashi nan yanzu yanzun nan zai zo.
Na yi me? Na yi haƙuri? Alaƙa min sharin sata. Kuma shi kenan sai na yi haƙuri. Iye, cabɗi jan. Ai wallahi sai na ƙwatar wa kaina 'yanci ba isa ba. Ha? Sata fa. Me za a yi da munafiki da ɓarawo? A sai da shi a bola.
Ai Allah ya kyauta. Kai, kai, ya, zo, kai, yaron, zo, zo da Allah, zo, zo.
Me zan yi maka?
Aiken ka zan yi cikin gidan nan.
Ni makaranta na tafi, na makara.
Yi haƙuri, ba daɗewa za ka yi ba. Ka je ka ce Ayuba yana sallama da Adama, ka ji?
To nawa za ka bani?
A, yanzu sai na baka wani abu.
Ƙwarai kuwa, me za ka bani in na kira ta ba?
Shikenan, zan baka 10, ka ji?
A'a, gaskiya ni dai 10 ta maka sai dai za ka bani 20 yanzu ka cika aiki.
Hiya? To je ka, kar ka damu, za a baka 20 ɗin, je ka. Wai yanzu lalacewa ta lalacewar yara, wai ba za ka aike su ba, lalacewar zamani, sai ka ba yaro na goro. Kai! Allah ya kyauta. Mu ba haka muka yi ba wallahi. Je ka fito.
Kaga gaye? Kaga gaye? Wallahi ka faɗi inda ka samu wannan. Saboda wannan matar Hansatu wallahi ba ta da mutunci, na rantse da Allah. Daga ni ya kai zuwa zai ta kulle ma caji office. Kuma ka san Ƙofar Ado yana na mara mutunci, jibgan mu zai dinga kamar ya samu kalangu wallahi.
Aba Hajiya, wannan ai yarfi ne, abin da yasa ka kira ni kenan. Kawai faɗa miki ne cewa ne busy ce kawai ta saci sata, kin gane ai. Abin da na sani ƙananan yara ne almajirai, ba su ci shekara 9 zuwa 10 ko ba ka ba ne. Eh, suka sato, eh, ni kuma na yi zara, kin gane ai.
Ina ka haɗu da yaran?
Akan hanya ba.
A kan hanya, ai ya kamata ka san sunan yaran ko sunan malamin su.
Ƙwarai kuwa, ka san sunan malamin su.
Yes, confirm. Na tuno, yaran su biyu ne. Daidai bai faɗa min sunansa ba, amma ɗayan ya faɗa min sunansa. Wai Sammani yake kowa. Yes, confirm. Sammani, wai a makarantar Malam Hassan yake.
Kala gafara ta, baka san ciwon kanka ba, kana magana kana dariya. Ka ba ta haƙuri. Wallahi in baka ba na rantsa sai ta kai mu caji office an kulle mu, kuma wallahi Ƙofar Audu yana sai mun sha jibga, na rantse da Allah.
Kuma ba haka ne. Sorry mama. Sorry mama.
Kai, je ka nemi mamanka a can, ni ba mamarka ba ce. Mu je makarantar Malam Hassan ɗin.
Me za mu je mi kuma?
Ai dole sai na ɗauki mataki akan yaron nan. Wuce mu je.
A da ni kuma za a je?
Ƙwarai kuwa, gaba ɗaya mu za mu je.
Wai ta ce tana zuwa.
Yawwa, to na gode. To me ya tsayar da kai? Isauri ka wuce man ka tafi makaranta ka makara.
To 20 ɗin da muka yi da kai za ka ban.
Gidanku ba za a baka 20 ɗin ba.
A?
A ɗin gidanku. Wuce na ce, wuce. Waye azalimin? Mara kunya. Da ka tsaya da na faɗe ka. Ina da 'ya'yan da suka fi ka nesa ba kusa ba.
A'a. Kai kuma kai da wa Malam Ayuba kake ta surutu kai kadai?
Wai yaron nan ne da na aike shi. Na ɗauki ₦50 sukutun na bashi amma ya raina. Kai, wannan wani irin lalacewar tarbiyya ce.
₦50 ɗin ya raina?
Ƙwarai kuwa.
Haba da Allah. Sai ka ce wanda ya maka da kwan buhun siminti? Ina ma laifin ka bashi ₦10.
To kin gani fa, rabu da shi matsiyaci, ni dai tunda dai buƙata ta ta biya shi kenan.
A haka din ne kuma.
Ba ma gaisa ba. Ina wuni inna?
Malam Ayuba, ai sai ka bani kunya. Hada wani inna kuma?
A'a, wannan irin kunya zaki ji? Ai wannan matsayi Allah ne ya baki shi. Ai kin zama surukata. Sai ki gode masa bisa wannan ɗaukaka da ya miki.
To ai shi kenan. Tunda ka ce haka, Ina fatan dai kana lafiya.
A lafiya ƙalau wallahi, ya mai jiki?
A mai jiki alhamdulillahi. Ai ya ji sauƙi tun safe da ya fita ma. Har yanzu bai dawo ba, yana can yana da mummotsa, ka san ƙwarin jikin sai a hankali.
To alhamdulillah, haka muke so. Ya mutuniyar ta?
Lafiyan ta kalau. Ko ba Hannatu ba?
Kai, masha Allah. To ga wannan a bata. A ba mutuniyar ta.
To me muka samu kuma? A ka ce yau za mu sha lagwada. Kai an gode sosai fa.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. To ni zan wuce. Ana can ana jira na a wajen aiki. Bayan kwana 2 zan sake leƙowa mu gaisa.
Ka ce sabon babur ka siya.
A'a, ai ban saya ba, cinikinsa muke. Amma har yanzu mai babur ɗin bai sallama ba.
Lallai ka ce arziki ya ci uban na da. Matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo.
Wallahi ai kin san ƙarin albashin nan da aka yi mana. Wato mu tsofaffin ma'aikata mu namu ya zo da tsoka sosai.
Ba shakka. To Allah amfana.
Amin amin.
Allah sa albarka.
Amin. Do Allah. Mama Adama, ki duk yanda zaki do Allah ayi abin nan a gaggauta shi do Allah cikin gaggawa.
Ai kar ka damu Malam Ayuba. Karka damu.
Na jinjina miki Hajiya Adama.
To ai shikenan, na gode.
Yawwa. Kai.
Sabbi isma rabbikal a'la, sabbi isma rabbikal a'la, sabbi isma rabbikal a'la, sabbi isma rabbikal.
Isa, wai ina Sammani ne?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Kai, wani ya zan yi da Sammani ne wai? Kai Sammani?
A'udhu billahi minash.
Sammani, daga ina kake?
Daga makarantar Malam na Ta'ala.
Makarantar Malam na Ta'ala?
Eh, eh.
To me kai ka can?
Daman Garbati abokina ne ba shi da lafiya, shine na je na duba shi. Billahi lazi malam na gaske nake, zaka iya zuwa ka je ka tambaya don ka tabbatar.
Ba komai, yi karatun. Idan an tashi, idan ka gama za mu je tare da kai makaranta.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina Malam Hassan ɗin?
Malam kuma?
Eh.
Lafiya?
Ina ka ga lafiya? Wane ne Sammani? Shi muke nema.
Sammani kuma?
Eh.
Ga Sammani nan wurin.
Me na yi?
Yanzu ina kike ganin Daniel ya tafi da Stephanie?
Ni na sani.
Kai, wannan Daniel ɗin ba mutum ba.
Babu abin da ya fi ban haushi kamar inda ba su daga waya ɗina daga shi har Stephanie. Kuma na yi na yi na gane inda suka koma. Na kasa.
Ni ina ganin kaman sun bar garin nan fa.
I'm sure ba su bar garin nan ba. Yanda Daniel ke so daɗin kowan nan, I doubt in sun bar garin nan.
Are you sure?
I am 100% sure. Hello, Bato. Okay. Ka gane inda suke? Ka yi tracing ɗinsu? Alright. Da Allah ka yi mun text ɗin address ɗin wajen. Thank you so much. Kar ka damu, zan turo maka da balance ɗinka. It's alright.
Yaya dai?
An gane inda suke.
Ina suke?
Wai Daniel ya kama gida a wajen su talakawa.
You mean ‘yarki ce a cikin ghetto?
Hajiya Kyauta, na ji duk bayanan da kuka yi.
Na'am.
Duk da cewa yanzu malam bayanan ya yi tafiya, amma insha Allah ni zan ɗau mataki akan sa wannan Allah da ba zai ƙara ba. Dan Allah ku yi haƙuri.
Ni ba wannan ce damuwata ba, laƙaba min sharin sata da aka yi shi ya fi tayar min da hankali.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Na ji, zan haƙura, amma sai ka tisa ƙeyar yaron nan kun je gidana kun sami mai gidana da abokiyar zamana kun gaya mata cewa ba ni na saci wayarta ba, shi ya ɗauka.
Ba komai. Tunda hakan kike so za a yi. Yanzu ki faɗi lokaci da ranar da ke so a zo. Insha Allah za mu zo tare da shi.
Ko ma wani lokaci ne ku je ku sami mai gidana sai ku masa bayani ku fitar da ni daga cikin wannan zargin. Ehe.
To ba komai, Allah kai mu lokacin. Insha Allah za mu zo.
To shikenan, ko kuma mu je.
Mu je gaba in gindaya muku sharuɗa na.
Daddy. Daddy, Ogini, what happened? Me faru? Daddy, talk to me. Me faru?
Stephanie, things are not going according to plan. Duk abin da na yi planning, duk ya yi fail. Kudin da nake expecting so that I can raise capital. Ma ban samu ba. Sunday ya ce wai an kama kayan shi. Ba ni da kuɗi a hannu. Ya zan kula da needs naki? Ba na so Gloria ta yi mana dariya. I don't want her to laugh at us.
Daddy, that shouldn't worry you. Kada ya dame ka. I can never let that happen. Okay?
How?
Okay. Very soon zan fara bautan kasa. And I'm very sure za a fara bani allowance ɗina na fara kula da kaina da shi. And plus ina tunanin zan je in koyi aikin hannu like ɗinki ko makeup. And by doing that zan fara samun kuɗin kashewa.
God bless you, my daughter.
Bless you too, Daddy.
Wannan tunanin naki yana da kyau.
Thank you, Daddy.
Ya yi kamata youth of nowadays su dinga tunani irin wannan tunani. God bless you.
Bless you too, Dad. What? Daddy, special girki na ya fara ƙonewa. Let me go and check.
Gaskiya Daniel yana da taurin kai. Instead ya baki haƙuri ku zauna lafiya, amma sai ya deciding ya ɗauki Stephanie su zauna cikin ghetto.
Kawai ki manta da Daniel, ego ɗin shi ba zai bar shi ba.
Girman kai na banza yake yi, tun da ba shi da ko sisi.
Manta da talakan banza, ni fa ba ruwana da shi. Yarinya ɗita nake so na gani.
Allah ya sa mu gani gidan.
Amma tun da zufa muke ta yawo a unguwan nan, mun kasa gane wajen.
Ni ina ganin is better mu yi parking ɗin motar sai mu sauka ƙasa a hankali mu ci gaba da tambaya har sai mun gani gidan.
Okay, I think it's a good idea.
Duk abin da mutum zai zama, shi ne zai zama. Ba wanda zai taɓa hana shi. Hibo, hijo. Odogwu. Oyibo. Odo.
Sannu, Daddy.
Ah. Nancy.
Daddy.
You're welcome, my son.
Thank you, Daddy.
Stephanie, come outside. Ga special guest ya zo. Kin ki faɗa mun special guest din? Gashi, na gan shi.
Daddy kenan.
Shiga ciki.
Thank you, Daddy.
Nan. Out of my house. Bana son ganin ki kuma. Out.
Ka yi haƙuri, ta zo ganin Stephanie ne.
Stephanie? Stephanie baya so ganin ta. Ta bar mana gida.
Haba Daniel, please now. Allow me to see my daughter.
You will not see her. Ba za ki ganta ba. You not see her.
Daniel, please. You take away my source of joy. Huh? For days now, bana bacci. Just allow me to see her now. Eh? Please. Please do not punish me for my mistake.
Stephanie tana ciki.
Daniels! What is the meaning of this?
The power of love.
Meaning?
Ni Daniel Ozo, Baba Stephanie. Na yarda da soyayya Nasir da Stephanie.
No! This is not possible! Abomination!
Na rantse da Allah idan kika kai ni ƙarshe ko to komai zai iya faruwa da ke.
To da ke ni.
Sun yi tsammanin lakwa-lakwa ne, ba su san waye ni ba.
To idan kuma sabo ta ji da maganar fa.
Uwarki ce ita?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa sabon salo.
Gaskiya malam ba zan yadda in karasa gawar da ba ta ba.
Lafiya ta kalau ai zan iya.
Ga wata kura can.
Akwai matsala. Duk abin da ya faru kar ki zargi kowa, ki zargi kanki.
Za mu yi rigima ne da bala'i da tashin hankali yadda take so.
Eh, za ki jaza min jaraba kenan.
Kada Allah ya sa ki ƙyale.
To ki yi
Daɗin Kowa sabon